Wallahi tafsiri yana da matuƙar faɗi sosai da sosai, ilmominsa suna da faɗin gaske, kuma kowane fanni da ka sani akwai littattafai da za su taimaka maka. Littattafan ulumul Qur'an akwai buƙatar ka karance su karanta mai kyau. Mafi karanci ka karanta littafi guda biyu na ulumul Qur'an: al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, al-Burhan fi ulumul Qur'an na al-Imam Az-Zarkashi. Mafi karanci waɗannan littattafan kana da ta'amuli da su mafi karanci. A ɓangaren at-tafsir bil ma'sur, alal aqalli kana da Ibn Kathir, alal aqalli kana tafsir al-Baghawi. A ɓangaren abin da ake kira at-tafsir al-fiqhi, alal aqalli kana tafsir al-Qurtubi, mafi karanci kenan. A ɓangaren abin da ake nufi at-tafsir al-lughawi ko an-nahwi was-sarfi, alal aqalli kana da al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan.
Na'am.
Mafi karanci kenan. Abin da ya shafi balaga da mu'jizan Qur'ani, alal aqalli kana tafsirin Zamakhshari al-Kashshaf. A ɓangaren wanda suka jama'u bainal tafsir bir riwaya wad diraya, alal aqalli kana da Mahasin ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi. Alal aqalli kana da Fathul Qadir al-Jami'u bayna fannay diraya war riwaya min ilmi tafsir, wato na Muhammad bin Ali ash-Shawkani. A ɓangaren kaza kana da kaza, a ɓangaren kaza kana da kaza. Alal aqalli littafai na tafsiri mafi karanci a labirarin ka a samu 15, kuma 15 ɗin ba wanda kai ado da su akan kanta ba, kana karanta su, kana duba su, kana nazarin su. Ba haka kawai mutum yake zuwa ya faɗi molanka ba. Dole sai mutum ya karanta, ya karanta sannan ya faɗa. In ba haka babu yanda za a yi ya biyo littafin Allah haƙƙinsa. To kuma ya kamata mai tafsiri ya samu tsoron Allah a cikin zuciyarsa, kuma yana yawan fakewa zuwa ga Allah, yana tambayarsa, yana roƙonsa ya masa fatahi, ya haskaka kirjinsa wajen fahimtar maganganunsa. To wannan yana daga cikin abin da yake dole ne mutum ya same su kafin a ce an sami tafsiri. Daga nan takardu ne guda biyu.